أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya jama'atul muslimin, ina muku barka da warhaka, ina muku fatan alkhairi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma na zo muku da wani bayanin wata rashin lafiya wadda ke addaban mutane maza da mata insha Allahu. Wannan rashin lafiya ba kowace rashin lafiya ta ba, illa rashin lafiya ce ta farfaɗiya, epilepsy kenan. Ana yawan faɗuwa, ana makarkarwa, ana kuma fitar da gunfu a baki, wani lokaci ana fitsari, wani lokacin har kashi ake yi, ana karkarwa. Wani lokaci idan abun ya saki mutum za ka ga ma har kwana yana yi. To wannan rashin lafiya ana ta yin ta kuma ana ta yin magani, kana ganin maganin ba a samun nasara. To ina muku albishir da cewa wannan cuta an samu maganinta. Duk wanda yake da wannan lalura ko wani ɗan uwan shi mai wannan lalurar, to shi bayani insha Allahu za a samu dacewa da albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun babu ko shakka a cikin shi. Wannan rashin lafiya an samu maganinta, an samu maganinta, an samu maganinta. Duk mai buƙatar wannan maganin to ya tuntuɓe mu ta wannan lamba 08033017068. Zan sake maimaitawa, 08033017068. Wannan namba za a same mu, Haske Maganin Duhu TV kenan, ko kuma Aljani Sai da Wuta. Wannan shine YouTube channel namu guda biyu, Haske Maganin Duhu TV da Aljani Sai da Wuta. Muna godiya da gudunmuwa da kuke bamu, muna ganin liking ɗinku, muna ganin comment ɗinku da kuma subscribers. Don haka idan yau kake sabuwa wannan tashar, to kai mana subscribing, kai mana liking. Muna godiya a gare ku, muna muku fatan alheri. Allah ya tabbatar mana da alheri, sai na ji ku. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.